Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai tambayoyi kamar haka. Wannan ya ce, Malam, ya halatta mutum ya zauna kusa da masallaci ana kiran sallah yana ji har a tada sallah kuma bai zai zo ya sallah ba? Me hukuncin haka? Bai halatta ba, in dai ba da wani uzuri ba. Mutum yana ji ana kiran sallah kuma a tada sallah shi bai je sallar ba, sai dai in yana da wani uzuri da za su je su yi sallar su a jam'i, irin wannan jam'in da ya gabata. Amma mutum kawai ya kafa dandali, ya kafa majalisa, ana kiran sallah a masallaci yana ji, ba za su tashi je su yi sallah ba, wannan kuskure ne. Yanzu a ƙa'ida a shari'a ya zo a hadisi cewa duk wanda ya ji an kira sallah, sai da aka kira sallah ya tashi sai ya bar guri ya tafi ma, ya ce faqad asa Abul Qasim, na saba baban Qasim. Annabi ya ce in dai an kira sallah kana wuri to ka tsaya kai sallah, in ko baka so to kar ka bari a gama kiran sallah. To sai dai in kana da wani uzuri karɓaɓɓe, shari'a tana karɓan uzuri. Duk uzurin da mutum kuma zai bari ya tabbatar Allah zai karɓe shi, ba wai uzuri na banza ba wanda bai kai ya kawo ba. Allah ganar da mu. Wannan ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maka kyakkyawan ƙarshe, ya baka aljannar firdausi, amin. Da mu duka gaba ɗaya, duk wanda yake wannan wuri Allah ya sa shi cikin wannan addu'a, da wanda yake sauraron mu. Ya ce malam, ina neman addu'arka da ta 'yan uwa masu zuwa wannan majalisi mai albarka. Za mu fara jarrabawa gobe insha Allah, shine nake neman Ubangiji ya baka nasara, ya ba mu nasara. Allah ya baku nasara, Allah ya baku daciya. Ka yi ƙoƙari, gobe za ku fara jarrabawa, ka haƙura ka ma zo ka saurari karatu. Albarkacin zuwan da kai ka saurari ilimi, albarkacin addu'ar da ka nema, Allah ya baku nasara da kai da 'yan uwanka gaba ɗaya. Allah ya baku dacewa, Allah ya baku tawfiki. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da imani, ina da tambaya ne kamar haka. Ya ce mu 'yan kasuwa ne, muna ba wa wasu mutane kuɗi su nemo mana customers, ana ce da su 'yan kayi nayi ko 'yan awon igiya kai, muna biyan su idan aka sayar da kaya. A shari'a duk wanda ka sa shi aiki ya je ya yi maka wata hidima, in dai ba kyauta ya maka ba to dole ka biya shi. Da haka idan ka ajiye wani yana nemo maka customer, kamar shagonka a lungu yake, ko watakila sai an shiga wani wuri, ko baka da customers, sai ka sa wani yana nemo maka customers ya kawo maka a yi ciniki, ba laifi ba ne don ka cire mai percentage, kuma shi ma ba laifi ba ne don ya yi ɗin an zo an biya shi, amma akwai na haram a ciki. Yanzu nan na baka kashe ko a rage ta, a rage, ya rage ta. Yanzu nan na baka misali ne wadda na halal ɗin, ka ce kai ɗan kasuwa ne, wasu suna nemo maka kwastoma, kuma idan ka sayar da kaya kana ba su wani abu saboda sun yi wahalar nemo maka kwastoma. Kai halal kai, su ma halal suka yi, kai ka biya shi hakkinsa na wahalar da ya maka, ko shi kuma ya wahala ya nemo maka. Watakila kana zaune kana cikin AC, shi kuma yana nan yana ta bibiyar masu hawa mota da sauka, shi kuma an biya shi hakkinsa, kai kuma ka biya shi nauyin da yake kanka. Ya yi aiki na halal, kai ma ka yi aiki na halal. To wanne ne na haram? Wanda ake cewa wane ne yan kayi nayi? Mutum ya zo bakin kasuwa, idan mutum ɗan ƙauye ko ɗan birni ma wanda bai san harkar kasuwa ba ya shigo yana neman kaya, Sai ka ce, a ba kaza kake so ba, zo mana, nawa za ka siya? Sai ya yi ciniki da kai, ku yi ciniki da shi a neman mun a kaza, sai ya ɗora maka wani abu, sai ya hana ka shiga kasuwa kai ka je ka taya da kanka, saboda zai ɗora maka wani abu. Sai ya je ya siyo kayan ya kama ya ajiye ka a inuwa, ya baka Coca-Cola ko Fanta ka sha ko ruwan sanyi, sai ya je ya siyo kayan ka. Wannan haram ne, saboda manzo Allah ya hana talaqqi rukuban. Ba a yin talaqqi rukuban, tare mahaya matafiya da suka shigo kasuwa. Duk wanda ya yi tafiyan nesa ya nika gari ya zo kasuwa, yana so ya samu sauƙi ne. Da ba don haka ba ai da ya saya a unguwarsu. To duk wanda ya tafiya mai nisa ya shigo kasuwa yana son ya sai kaya, sai wani ya zo ya tsare shi, maimakon ya nema mai sauƙi sai ya ƙara masa kuɗi, wannan haram ne. To wannan shine zaka ji wasu malamai suna ba da fatawa cewa kayi na yi haram ne, saboda ana tsare 'yan ƙauye a hana su su je su yi ciniki da kansu, a je a musu cinikin dole. Sannan kuma abu na biyu na haram ɗin, yanzu shi wannan wanda ya rubuta tambayar, Allah sauƙi, ba mamaki idan kayan nan ana sai da shi 5,000 ne, to amma saboda ɗan kayi na yi ne ya kawo masa shi. Ina so ku gane hilar da 'yan kasuwa suke. Saboda ɗan kayi na yi ne ya kawo masa, sai a sai da kayan 5,300 ko da 500. Amma inda shi mutumin ne da kansa ya zo shago, za a buga ciniki a 5,000 ma za a sayar mai. Amma tun da ya ga ka kawo mai wani, to ya san za ka dawo ka ce me a biya ka wahala da kai, to sai ya ɗora wa wannan, to shi ma haram ne. Me yasa? Ai ya ɗora masa wannan 200 ko 300 ne saboda ya biya wancan. Yanzu kaga shi uwar jarinsa da kuɗinsa bata taɓu ba. Daman yanda ake sai da kaya ya riga ya ci jarin, ya ci ribarsa. Amma tunda an kawo masa wawa, an kawo masa wadda ba abin nan ba, ko kuma ma wani lokacin ba za ma a ajiye ka a baka lemon ma ka sha ko ruwan ba, za a taho da kai. Ni ɗin nan da nake muku wa'azi fa da gemu na an yi mun haka. Malam, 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 zo mana malam, ga kaza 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 da sauransu. Ba su da kirki waɗannan mutanen, sai dai Allah shirye su. Da daman akwai wanda malam da ya shigo da alhajin sai haka sare shi yi mana haka ɗin nan, kaga haka, ma'ana wannan na yankan wuya ne fat. Za ku yi ta buga ciniki yana gefe, har ma wani lokacin ka yana cika, amma Alhaji kayan nan ka ci sa ai sun yi sauƙi. Yau Alhaji ina jin ai shekaran jiya ma da 700 ka sayar wani ko? Ce ƙwarai ku, to ai saboda kai ka kawo shi na sayar mai da 500, kuma ƙarya yake yi. Wannan haram ne. Duk wanda ya gina gidansa akan wannan tsarin ya ci haram. Da shi mai shagon ya ci haram, da shi ɗan kayi nayin ya ci haram. Wannan ta sa za ku da yawa daga cikin malamai suna ba da fatawa akan me kayi nayi haramun ne. Manzo Allah ya ce idan mutum ya zo ɗan kasuwa, idan mai sayan kaya ya zo, a ƙyale mutanen ƙauye su shiga kasuwa su sayi, su yi cinikin su, ko dai ɗan kasuwan su buga musu ko kuma su yi ciniki su samu sauƙi. Yanzu akwai shagon da zaka je a farashin sari za a baka, amma mutum sai ya zo ya datse ka a bakin kasuwa, ya riƙe maka riga, ba kaza ba ne, zo mu je in kai ka. Kuma wannan duk ko ina ana yi a kasuwa. Ashe kai kan nan da zai yi, yana kai ka a matsayin tafiyar 500 yake yi. To inda bai kai ka ba za ka saya ko ba za ka saya ba? To don me za a ƙara maka 500 akan wannan? So ya kamata masu neman kuɗi a kasuwa, masu sana'a, ku kiyaye dan kar mutum ya zo ya ci haram. Da masu yin cinikin online, online business, kawai mutum sai je pejinsa ko na WhatsApp ko na Facebook, kawai sai ya ɗebo kaya, kawai sai ya lillika ya sa musu farashi. Takalmi ne, hula ne, a'a agogo ne, awarwaro ne, a'a wani magani ne, a'a wani abu ne. Kawai mutum a online, tunda yanzu kowa yana neman kuɗinsa a cikin ɗakinsa. Yan online sun kashe wa 'yan kasuwa kasuwancinsu na shago. Malam zai iya zuba maka kayan miliyan kaza, amma wallahi azimu malam ko na naira ɗaya bai da shi. Ya sa farashi, ya sa account number, ga account ɗinsa, ga komai, ga yadda sunansa yake, ga kaza kaza. Shi businessman ne, online businessman ne.
Sai ya ce wannan kayan dubu kaza ne, dubu kaza, dubu kaza. Bai da kayan fa. Sai ka tura mai kuɗinka account number ɗin shi. A ciki zai ɗauka ya yi kuɗin mota, ya ci abincin ranarsa a wannan lokacin. Sannan kuma ya je kasuwar ya siyo maka kayan da ƙasa da farashin da ka bayar. Sannan kuma ya maka shipping, ya turo maka ko ya ɗora maka a mota ya kawo maka. Yanzu a nan gurin bai da shago, bai biya kuɗin haya ba, bai kaza ba, a cikin ɗakinsa haka kurin ya je ya ci kuɗin mutane. To kun san wajen haramcin? A ƙa'ida a shari'a, a ƙa'ida a shari'a, a ƙa'ida a shari'a ba a cin riba da kuɗin wani ba da izininsa ba. Ya za ka zo kai kasuwanci da kuɗi na? Kamar wani jari ne na baka kawai, ka je ka yi, ka hau mota, ka yi kaza, har ka ɗora naka da dan aljihun kama duk a kuɗi na, ni ban sani ba. Haram ne. Abu na biyu, manzon Allah ya ce wala tabi' ma laysa indak, kar ka kuskura ka sayar da abin da baya wurinka. Duk wanda ya sayar da wani kayan da bayi da shi haram ne. Amma malamai suka ce ya halatta ka sayar da kayan da ka karɓo shi bashi ko kayan da ka yarjejeniya da mai kantin. Kamar yanzu ka je kantin atamfa, kaya tattaya kaya, ka ce alhaji zan ɗaɗɗauki hotunan kayan nan zan tattallata a shafina, to wannan nawa za ka sayar mun? Sai ya baka farashi 1,500 ce. To ba laifi, ka je ka ɗora abin da ga dama. Kai ka je ka tallata ta 1,900 ko 2,000 ko da 700, ka tallata a shafinka. Kaga anan ba ma laisa indaka bane, a nan gurin ka yi yarjejeniya da mai shagon, ka je ka ɗauki hoton kayan kuma kun yi ma ciniki har ma ya baka farashi. Kawai kaya ne bai baka ka ɗauka ka tafi da shi ba, kayan suna nan a ajiye. Kamar wannan kayi wani ciniki ne baka biya ba, kai kuma bari ka je ka daɗa sai da shi. Yanzu kamar je in sai mota miliyan 5, kafin na je na bada wannan kuɗin motan da komai, mun gama da yarjejeniya mota ta wani, sai wani ya zo ya ganta a waya ta ya gani, ce malam da Allah ka sai min miliyan 7. Na ce a kware kuwa, sai mu yi ciniki, babu laifi. In kai mai miliyan 5 ɗina kuma in zo in ɗauko mota in zo in sayar ni kuma kaza, wannan duk ya halatta. To idan kana so ka yi irin wannan online business da ya zama ya halatta, kar ka shiga cikin hadisin wala tabi ma laysa indak, kar ka sayar da abin da baka da shi. To ka kulla alaka da 'yan kasuwa da mai sayar da kayan, ka ce kaya kaza kaya kaza, turo mun farashi, ya turo ma hoto, ya turo maka farashi. Akwai 'yan kasuwan da suna alaka da masu online businesses, suna alaka da su, ya turo maka farashi, ya turo maka kaya, ka ce zan tallata. Kaga da izininsa ne, kayansa ne, amma ya baka izini. Ka zama dillali, ka zama ɗan talla, ba laifi. Kamar wani ne zai sai da gidansa naira miliyan 40, ka je ka duba ka gani, ka ce to ya me nawa za ka bani shi? Ce na baka 40, duk abin da ka ɗora ya halatta. Kaga wannan dillanci ne, ya halatta. To amma mutum ya je kawai ya je ya kasa kaya a shafinsa na WhatsApp, ya kasa kaya a shafinsa na Facebook, bai da kayan, sai an je an biya shi fa, ya taho ya yi kuɗin mota da komai da komai a ciki, sannan ya zo ya cire nasa kuma ya zo ya saya maka wannan kaya da farashi mai tsada. Wannan zalunci ne, saboda ka yi amfani da kuɗin wani ba tare da izininsa ko yardarsa ba. Wannan haramun ne, kuskure ne, kuma ba daidai ba ne ba. Wannan yawanci mata suna wannan abun, da yawanci samari matasa. Akwai kes ɗin da wata mata ta kama, ta ce ta tallata kaya, ta sayar musu a kaza kaza kaza, sun turo kuɗinsu account, ta ma yi amfani da kuɗi, kuma ta je kasuwa an ce dala ta tashi, kaya sun ninka. Ai na ce yanda kika yi musu ɗin haka dai zaki saya musu, asara tana kanki. Waye kai ki ki je ki sayar da kayan da ba naki ba? Ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka kada mutum ya zo yana cin haram ba tare da ya farga ba. Allah ƙara malam lafiya, Allah saka maka da alkhairi. Yace malam, me halaccin kuɗin da muke bawa? Okay, mun gama wannan. Da haka kun yan kayi nayi da yan kasuwa kun ji, wanda yake na halal din shine ka sa wani kawai ya je ya rinka nemo maka yan kasuwa a cikin dan abin da Allah ya hore maka, rinka sallama sa. Ba wai ka ƙara kuɗi wa kwastoma don ka biya shi ba fa. A wannan kawai aiki ya maka, hidima ya maka. Ko kuma haka kawai ma mutum ya zo da wani, ya rako wani mai gidansa ya sai kayan naira 100,000 kaza, bayan an gama kira shi ce wani zo mana, to ya gajiya al'amuran, karɓi wannan ka dan dunkule mar yar 5,000 ka bashi. Kaga gobe ma zai kawo maka wani. Tukwici ne wannan, isani ne.
Da haka akwai abin da mutum zai yi ko da bai da shago zai samu kuɗi kuma na halal. Da ku yi ƙoƙari ku ci halal. Kamar yanzu yaro ne a kasuwa ai wanda aka bashi babban sto, babban shago, mai gida ya ba da farashi, wannan 5,000, wannan 3,000, wannan 23,000, wannan 29,000, wannan 30,000, wannan 50,000, kayayyaki ne barkatai, kuma ba a lissafi sai ƙarshen wata ko wata kaza wata kaza. To sai wani ya zo suka yi cinikin kayan, shi dai mai gida ya ba da shi a 5,000, wai shi kuma sai je sai da shi 5,500 ko 6,000 ko 7,000. Wai sai ya rinka zare wannan 2,000 ko 1,500 da ya ɗora. Wai hujjarsa ai mai shagon a 5,000 ya bashi, shi kuma ya iya kasuwa ne sai ya sayar a 5,500 ko ya sayar a 6,000 ko 7,000. Haram ka ci. Saboda me? Naka ne shagon? Ka biya kuɗin shago? Ka biya kuɗin AC? Ka biya kuɗin wuta? Ka biya kuɗin masu gadi? Ka biya kuɗin masu shara? To dan me zaka rinka ci mai riba a cikin shagonsa ba da yaddarsa ba? Kuma jarin da kuɗinka ne a ciki? Wataƙila 1,500 da ka ɗora a kan kuɗin kai ka fi shi macin riba. Da haka haram ne, haram ne wani yaro a kasuwa ya rinka ɗora kuɗin kaya shagon da aka bashi ya sayar, ko da an yadda ka sayar, tunda shagon ba naka ba ne, fankan ba taka ba ne. Ai akwai kuɗin shago a shekara ana cirewa, ai akwai kuɗin haya, ai akwai kuɗin masu shara, ai akwai kuɗin masu gadi, akwai kuɗin sallama ma, akwai kaza. To ya duk baka biya waɗannan ba, kawai kullum ka zo kana ɗora masa kuɗi, ka rinka tashi da 100,000, 150,000 duk a shagonsa, duk bai sani ba. Haram. To ya zai zama halal? Sai ka ce Alhaji ina neman izini, kayan nan da ka bani farashi in ka yadda in na ga kasuwa ta yi kyau na iya ɗora 500, 100, 1,000. A ba komai, ni dai abin da nake so kar ka yadda ka sayar mun ƙasa da kaza. Ka san akwai mai gidan da zai ci haka, in dai ka bani farashi na ko me ka ɗora wannan kai ta jiyowa ba damuwa. To wannan gurin in miliyan ka ɗora akan miliyan 20 ka ɗora wata miliyan 1, to taka ci, kuma ya baka dama ya yi maka izini. To matsalar ku yaran kasuwa ba kwa neman izinin mai gidanku kuke yi, kuma duk hakki sai an nemi izini. Wani zai ce a'a ni ban yadda ba, ba ina biyan ka albashi ba, ni ban yadda ba, ba ina ma lissafi duk wata shida ina maka sallama ba, to ya zaka zo kana ƙara mun kuɗi a kayana, kalan shagona ya zama mai tsada, kwastomomi su daina zuwa. Ka san kuma wani ƙare-ƙaren zai ƙara wa shagon tsadar kaya, kwastoma in ya zo sai me, sai ƙara gaba. Ko ni ɗin yanzu nake muku wa'azi fa, ba ko ni gidan mai nake shan mai ba a garin nan. Na san inda zan kai motata, hankali na a kwance a zuban ma, na san inda naje kuma akwai duka hanci. To haka in na shiga kasuwa na san wane shagon wane tsada, shagon wane. Don haka wasu yaran shagon su suke kashe shagon, sai ta ƙara kuɗin da mai gidan bai ƙara ba. Yanzu a garin nan akwai gidajen man da za ku ga duk yawan mai su layi ake musu, sun tsaya sun kyautata litarsu mai kyau. Waɗancan gidajen man kuma ba mamaki manajojin gidan man sun yi abin da suka yi, watakila ogan ma bai ma san ana yi ba. Da haka muna da wayo, duk shagon da za mu samu ragi, in ₦5 ake ragi, ₦2 ake ragi a kasuwa a cikin unguwa, ai mun san shagon ko? Ko yara za mu tura a siyo mana taliya ko a siyo mana omo, sai mu ce ku je shagon wani ya fi rangwame. Amma wallahi akwai ɗan tsada wanda kawai ka san kayansa tsada ne, me zai kai ka? Sai dole. To kaga in wani zo yana ta kakkara maka kuɗi akan kayanka, zai kori customers. Da haka ya kamata ka kiyaye. Allah ba mu ikon kulawa. Mun sayi rumfa ta kasuwanci, idan za mu fitar da zakka za mu haɗa da kuɗin rumfar a lissafin zakka? Allah ya mai da malam gida lafiya. Ban gane ba tambayar malam, kai ka gane me ake nufi? Sun sayi rumfa miliyan 5, to sun zo a shekara za su cire zakka, to za su haɗa da kuɗin rumfa kamar yaya? Yana cikin jari? A ƙwarai kuwa, ƙwarai. To shi ne dai na ce a yi mun bayani. Talba da mallakar rumfa da sayar rumfa, mu yanzu abin da muke ɗauka zai fara business, da zai fara business ɗin nan ya saki wata miliyan 5 ya sayi rumfar da zai yi business ɗin. Yanzu wannan ku a wajen ku 'yan kasuwa, wannan miliyan 5 ɗin tana cikin jari ko ba ta ciki? Ba ta cikin jari? To ikhtalafa ulama'u, ba ta ciki?
Zan maimaita. Wanda ya zo, wanda zai fara kasuwanci, ya sayi rumfar miliyan 5. Malam, kaga ka samu saɓani fa a ra'ayin nan naka. Ba ta cikin jari? To shikenan. To bari in daɗa wata tambaya. Sai ya yi katako da kabot kabot a ciki na miliyan 7. Iya cikin jari? Talba, da kai nake. Ka faɗa mana. Baya cikin jari. Jama'a, kun ji wata fatawa fa. To shikenan, ina zuwa. To menene jari? Wai na'am, yana cikin jari saboda me? Eh.
Shi jari a ciki da yawa daga cikin mutane haka kafin a fara business dama za a cikin wannan kuɗin jari ɗin za a cire nan za mu sai shago kaza.
Na'am.
Idan aka siya da wannan kuɗin ya zama jari.
Na'am. Na'am. To wasu sun ce yana cikin jari, wasu ce baya cikin jari. To daman dai shi abin da wannan yake tambaya zakka ne, da kuɗin da yake cikin jari da wanda baya cikin jari, dole in shekara ta yi a buga lissafi a cire masa zakka ai. Da wannan miliyan 5 ɗin ta cikin kanti da wacce ba ta cikin kantin, in ya zo dukiyarsu gaba ɗaya zai buga ai. Duka da kadarori. Ƙwarai kuwa, shagonka za ka cire mai zakka ai, shi ma kuɗi ne. Abinda ba za ka cire mai zakka ba, gidan da kake zama, motar da kake hawa. Amma motar da take nemo maka kuɗi, ai kaga ita take farauto kuɗin. To in ka zo za ka cire mata zakka dole. Da haka wannan za a cire mata zakka. Tambaya ta ƙarshe, wannan ɗan uwa ƙorafi yake yi, yana cewa malam, maganar jami'an tsaron nan da aka yi, tsakani da Allah fa idan aka duba albashinsu fa za a tausaya musu. Ma'ana idan an ga albashinsu, idan an ga albashinsu abin tausayi ne. Tabbas mun sani cewa albashin jami'in tsaro a Najeriya wani, ba duka ba, wasu su ma ƙananan ba manyan, manyan ba ƙananan ba manyan ba, wasu daga cikin jami'an tsaro tabbas albashinsu bai da kyau, kuma muna ta addu'a Allah ya ƙarfafa musu albashinsu. Malamin makaranta ma, ni malamin makaranta ne, albashinmu bai da kyau. Ko yana da kyau? Ku faɗa ku ce yana da kyau na fashin karatun nan wata guda. Duk malamin makaranta babu talaka a Najeriya ma irin malamin makaranta. Haka muke ta rayuwa, Allahu alamu. To wannan dalili ne da zai sa malamin makaranta ya rinka karɓan cin hanci a wajen ɗalibai saboda albashinsa bai da kyau? Dalili ne da malamin makaranta zai ɗebe allon makaranta ya je siyar? Dalili ne da lecturer zai je ya kwashi kayan jami'a ya je siyar saboda albashinsa baya da kyau? To dan jami'in tsaro albashinsa baya da kyau, dalili ne da zai zo ya rinka karɓan kuɗin mutane a hanya, yana karɓan 10, 20, 30, 50, 100 kaza? Ba hujja ba ne. Yau in dai Najeriya ne kam, ai duk a cikin wahalan muke. Don haka ka guji haram duk inda take, ka guji haram. Amma tabbas albashi wannan mun riga mun sani, amma muna fatan za a gyara. Eh, muna fatan za mu ga sauyi, ko ba haka ba ne ba? Eh, muna fatan a ga sauyi insha Allah. Sai ya ce to ai akwai direbobin da, ina jin da wannan jami'in tsaro ne, ya ce to ai akwai direbobin da baka tambaye su ba ma za su baka, kuma wai isani ne suka yi ma. Na ce shikenan. Direban da ba a tambaye shi ba ya ɗauka ya bayar, yana da fassara guda biyu. Fassara guda biyu. Idan ya baka saboda Allah ne, dan tausayinka, ya ganka a bushe a galbane baka yi wankin rigarka ba, ko ya ganka da cikin zafin rana da yunwa da wahala, kuma ya tuno cewa albashinka bai kai ya kawo ba, ya ga cewa bari ya taimake ka a matsayin sadakar da zai ba almajiri, ya baka dan Allah ne, ba wai dan gobe in ya zo wucewa ka ɗaga masa hanya ba.
Ba wai dan idan ya zo wucewa da kayan laifi a motarsa ka ƙyale shi ba. In ba da wannan niyoyin ya baka ba, ya halatta ka karɓa ka ci, saboda bai da bambanci da wanda ya baka sadaka kawai. Wannan sadakar zai iya ba wani, zai iya baka. Idan wannan ne, halal ne. Amma duk direban da yake baka, baka roƙe shi ba, saboda kullum kana kan hanya, ya san wataran zai zo wucewa ka tsare shi ko kai mai wani abu, kuma ya san zai zo da laifi, amma tun da yana maka ihsani, ya san cewa ihsanin da yake maka ai zai sa ka ɗaga mai kafa, to in ya baka ka karɓa, ya baka haram kuma ka ci haram, cin hanci ne. Wani ɗan sanda ya tambaye ni, jami'i, ya ce ni malam, ni bana karɓan cin hanci. Alhamdulillah. Ya ce to amma wani lokacin babban attajiri mutum zai zo, an kawo kaninsa, an kawo kanin matarsa, an kawo ɗansa, an kawo wani abu, baka mai komai ba, haka kawai zai fita, ko in ya shigo sai ɗauko 10,000 ya baka, wani 50,000 ma zai baka, babban mutum ne haka, sai ya ɗauka ya baka. Sai na ce dan me ya baka wannan 50,000 ɗin? Kutare nawa ya tarar a hanya bai basu ba? Miski nawa ya tarar a hanya? Ba mamaki mahaifiyarsa wallahi ko 20,000 baya iya bata. Kawai dan kai dan sanda ne ya baka? Ya baka ne saboda gaba ya gyara hanya, alƙalli ka gane shi. Ko waya ya bugo an kama wani ya ce kai uga ni ne wane wane, ka tuno ni da muka isa ni ranar, za ka ɗaga mai ƙafa. Ina fatan kuna fahimta. Da haka ya baka ne don wani abu saboda gaba, shuka yana jiran ya girbe ta nan gaba. Wannan shine rashawa, shine cin hanci din. Yanzu da baka da uniform ɗin nan, kawai makocinsa ne kai a unguwa, wucewa kuka zo kiliya, zai ɗauki wannan 5,000 ɗin ya baka? Ba zai baka ba. Da haka yanzu ya baka saboda wannan abin ne, dan yana neman wata alfarma ne a wajenka. To shine abin da ake gudu ya zama rashawa ɗin. Barin baku misali, a Abu Huraira ne ko wane ne yake zuwa karɓan zakka, ya je ya dawo, ya biya tattaro zakka, ya karɓo zakka, ya dawo sai ya ce ya Rasulullahi, wannan na Allah ne da manzon Allah, wannan kuma ihsani ne aka yi mu a matsayina na mai karɓan zakka. Kaga ka gane hadisin, wannan na Allah ne da annabinsa, kuɗin zakka ne complete sun bayar. Bayan ya zo zai tafi, masu ba da zakkan sai suka ɗan tsakuro wani abu na ihsani da kyautatawa sai suka bashi. Sai zo gurin manzon Allah, da aka zo raba kaya sai ce wannan na musulunci ne na abin nan, wannan kuma nawa ne. A ina ka samu wannan? Ai masu ba da zakkan ne suke ɗan tsakura mun suna bani. Kawai manzon Allah sai ya buga ya hau kan mumbari, ya ce daga yau kan na sake sa wani aiki a cikinku, idan na ɗora wani aiki ya zo min da kaɗan ɗinsa da mai yawansa gaba ɗaya ya kawo duk abin da aka bashi. Ya ce kan na sake ɗora wani aiki a cikinku wai ya zo ya ce min wai wannan na Allah ne, wai wannan na kaza ne, wai wannan nasa. Afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi. Annabi ya ce me yasa bai zauna a gidan babansa da mamansa ba ya gani za su kawo mai wannan ko ba za su kawo ba? Ya ce sun baka ne saboda kai sa'i ne mai karɓan zakka ne, alal akalli wata rana in ka dawo suka ki bayarwa ba su bayar duka ba, za ka ɗaga musu ƙafa, ko suka ce ba yanzu za su bayar ba, za ka ɗaga musu ƙafa. Da haka sun baka wannan kuɗi ne, wannan kayan, saboda gyaran hanyar gaba. Yau dai gaba ɗaya jikinku ya yi sanyi, sai ku yi haƙuri. Wala mu ma ko a jami'a ko a manan ɗalibai za su iya kawo maka wani abu. Ɗalibi yana iya kawo. Na taɓa zuwa wata rana muna Madina muna karatu, ku yi haƙuri, da yake na san zuma tana da tsada kuma samun original zuma mai kyau akwai wahala a Saudiya. Ni kuma ɗan Najeriya ne, ina da hanyarta, na nemo ta mai kyau, na tsiyaye ta, na gyara ta a jarka, na manne ta. An koma makaranta a Kuliyatul Hadis, muna zuwa wani malaminmu da ina jin daɗin lamarinsa, ina son sa, ina ƙaunarsa, duka ma ina son su, ina ƙaunarsa gaba ɗaya. In gama karatu na bishi a mota da yar jarka ta a hannu. Na ce ya shek kai haluk? Alhamdulillah. Ya ce ya ijaza, ya gida, ya al'amura? Ce alhamdulillah malam, alhamdulillah. Ya iyayenka da yan uwa? Ce alhamdulillah shek, alhamdulillah, wallahi Najeriya fi ni'ima wallahi, alhamdulillah. Zai dan ja mota, na dan jawo yar jarka ta zuma, na dan duda, ya ce la subhanallah, ma hada Abdullah, subhanallah, subhanallah.
Kaji hakan nan haka ya ce. Sai gaba na faɗi. Ni ce rafkano sallah aka yi komi. Sai na ce a aslun asal zuma ne na zo maka da ita mai kyau, a wajenmu muna da zuma muke ce masha Allah. Yace wallahi la akhudhu, ma'alish afwan wallahi. Yace wallahi ba zan karɓa ba, kai haƙuri. Yace ka san me yasa? Yace wannan aikin da nake muku ana biya na albashi, kuma wannan zuman idan ka bani ba mamaki in na zo makin din jarrabawar ku in tuno ka. Yace in mun zo amalu sana ko alwajibul manzil, in na ga sunanka ina jan maki zan tuno zuman nan, ba mamaki baka yi da kyau ba in cika maka ko wani abu. Yace zan zama ina jin kunyarka, wallahi kai haƙuri. Wallahi akar maka Allah malam, na buga na buga, mutumin ne ya ce a'a. Yace ai gulul. Yace baka ji ana cewa hadayal ummal gulul ba? Ma'aikaci kana yi wani wanda yake ƙarƙashin sa saboda wata alfarma za ta iya gindawa ya zo ya kawo maka wani abu ka zo ka karɓa, wai ihsani, gulul ne, haram ne. Yace kai haƙuri, ba zan karɓa ba, na gode sosai, na gode. Wallahi haka na juya da zuman nan shekara guda ne ina shanta tana ƙarƙashin gado na. Ni wani ɗalibi ya je umra wata rana, ɗalibi na ne, ya siyo wani agogo mai tsada ya kawo mun. Kuma lokacin wallahi muna dab da za mu fara jarabawa ma, na yi musu test ɗinsu ma ban gaya musu CA ɗinsu ba. Kawo mun, ya ce malam ga wannan umra nan jin shi. Ayya, Allah ya saka da alkhairi. Da bana koyar da kai ana kana biya na to zan karɓa. Yanzu kai kaga kyauta nake koya ma, in ka kawo mun kwai zan karɓa saboda ba biya na kake ba, ko ba ka ba ne ba? Ko ka bani ruwan sha zan karɓa saboda me? Ba biya na kake yi ba, aiki ne na fi sabilillah kyauta. Amma wanda nake zuwa aji ina koyar da shi ana biya na a gwamnati, sai ya zo ko sai ta zo sai suka bani wani abu, malam ya zan yi da shi idan na zo makin jarabawarsa? Zan ka da shi? Ko cewa waya ya mun ya ce bai samu daman yin test ba, zan ce ka faɗi? Wallahi abun yana da nauyi, amma sai kun yi haƙuri, dole a haka za mu karɓe shi mu faɗa. Ku bar ni a haka kan na je na zunguro muku abin da ba za ku iya tashi ba. Kai in an yi sallah sai ka zo kai min tambaya, me kake so ka ce?
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
Tambaya ta wannan ita ce.
Ban ruwan sha. Bismillah. Amin. A'a, ba fa ruwa zan baka ba, cewa ne bismillah kai tambaya kawai. Eh.
Akwai yanayin da yake zuwa bako daga wani state haka, sai ya turo maka samfur a waya. Sai ka rinka yawo cikin kasuwa kana neman shi, sai ka samu. Atamfa ce ta roba ana siyarwa 17,000.
Na'am.
Shin ya halatta ka ce masa 17,500 saboda wannan yawo da kai na nemo ta?
Wannan tambaya ce mai kyau ƙwarai. Yau mutumi na ka burge ni gaskiya. Ya kamata ne wannan bayanin. Yanzu kasuwanci kusan ya koma a waya ne. Shi dan uwa tambayan da yake yi, mutum ne yana ƙauye, yana wani jiha ko wani abu nan, da ya bugo mota ya zo Kano ya sayi atamfa ko ya sayi wani abu, kuɗin motar da zai yi zuwa da dawowa in ya hada za ta yi mai tsada. Sai tura maka a waya ya ce ga samfur ka za ka nemo mun. Atamfa ce ana sai da ita 2,000. To amma kai da ya aika, ka bar aikinka, ka bar shagonka, ka bar kasuwarka, ka bar mu'amalarka, ka bar kaza, ka je ka yi masa zirga-zirga da wahala. To idan ka zo za ka ce masa kuɗin wannan atamfa ɗin a kasuwa dai 2,000 ake sayarwa, ya halatta ka ce mai 2,500 don ka cire wahalarka? Ya halatta ka ce masa 2,000, 3,000 saboda an yi zirga-zirga an yi wahala. Wannan idan ba zai biya ka ba, don ka san akwai waɗanda zai haka kawai mutum sai tura ma kaya ya ce ka nemo. Wannan kuma ɗalibai suke gaya musu ce to malam an yi bayanin nan, amma mu yanzu muna zaune a Misra ko a Saudiya ko a China ko a America ko wani abu, ko mutum sai ya turo maka samfur ɗin wata mota ya ce wai ka shiga kasuwar mota ka nemo mai. Malam sai kai sati 2 kana neman mota, kawai in an ce ga kuɗinta kawai sai ya turo maka iya tsurar kuɗin. Kaga na zalunci ne ai wannan. A nan gurin ya halatta ka cire kuɗin wahalarka, ai ka wahala, ina fata ana fahimta. Amma kai masa bayani cewa wannan farashin kaza ne. In kuma ba haka ba, kai wata dabara ka ce to wane za mu nemo maka mota, za a nemo maka, kai ka je wajen mai motar, kai ka je wajen mai atamfar, ka yi cinikinta a matsayin kamar kai za ka saya. Nawa ka sayar mun kaza? To ina zuwa zan je in nemo kwastoma.
Sai ka koma, sai ka je ka ce mai, "Alhaji, atamfan nan 2,700." Kaga can an sayar maka nawa? 2,000. Sai ka karɓo 2,700, ka kai mai 2,000, ka cire 700 ɗinka saboda wahalar da ka masa. Kaga wala ta biya amalinsa inda ka bai shiga ba, ka riga ka yi magana, kuma Allah ya sani ka wahala. To wannan yana daga cikin da yawa daga cikin abin da yake wahal da 'yan kasuwa. Sai mutum ya turo ma ya ce ka siyo mai kaya, kuma wai sai ya ce wai kuɗin da ake sayar da shi a kasuwa wai shi zai saya. To amma kuɗin motar da kawo fa, a daita sahun da kawo fa, lokacin ka da ka cinye, watakila da ka je ma ka sai shinkafa 350 ka ci a hanya, duk yana cikin aikin ayi. Hankalinka ya kwanta, da tun da ransa a ɓace yake da nai faɗa wannan, amma yanzu kaga ana faɗa wannan hankalin sai ya kwanta. Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.